Barka da ziyartar tashan Tumbin Giwa. Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe da alamun ƙararrawa, ku yi liking, sannan ku yi share wannan bidiyo. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan ba irin tatsuniyoyin da kuka saba ji a yanar gizo ba ne. Wannan gaskiya ne, abu ne wanda mun fi shekara 1 zuwa 2 muna ta'ammali da shi. Sai dai a rayuwa kowa da irin daman da yake da shi, ta iya yiwuwa yawan mutanen da nake da shi bai kai yawan mutanen da kake da shi ba. A wannan abin da zan yi bayani a wannan takaitaccen bidiyo ba komai bane. Bayanin da zan yi a nan shine yadda za ka riƙa samun ₦700 wa kowane mutum ɗaya da ka masa successful registration. Sannan ba wai dole sai shi ya gayyaci wasu before kai ka fara samu ko bayan wata ɗaya ko ba, a'a, immediately, maximum of 24 hours za ka getting commission ɗinka. In kana da mutum 100 ma, maximum of 24 hours is very legit, is very real. Sannan akwai steps da ake bi da requirements ɗin, zan zayyano su sai ka ji bidiyon zuwa ƙarshe whether you are qualified or not. Application ne wanda ake kira PalmPay, wanda yanzu sun ci gaba, suna POS, suna many digital services. So suna da register da CBN, sun dai yi ƙarfi sosai. So a shekarun baya sukan ba da 1,000 ne ma kowane mutum da aka gayyata. Da sun fara ma har 2000 saboda abin na sabo, suna neman customers. So ana gaba, kun san ana yawa, demand ɗin suna raguwa, dole kuma suna rage campaign wannan ɗinsu da suke. So wasu da yawa matsalar da ake samu shine rashin iya yin abu. Ma'ana sai ga mutum ya shiga bai san yadda zai yi ba, wani ma za ka samu ya tsufa amma bai san ta ya ma za a yi abun ba, sai ya ruruɗa abun. So steps ne guda huɗu wanda idan mutum ya bi su a daidai yadda suke, guarantee, babu kokonto, in mutum 10 kai 7,000 ɗinka zai sauka, in mutum ɗaya ne 700, in mutum 100 ne 70,000, in ya wuce haka masu babu ruwansu, za su biya ka. Ga duk wanda yake buƙata ya wannan steps ɗin, don jero su a jere a bidiyon nan ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine zamanto akwai link da mutum in ya bi ya cike numbansa, ma'ana ya submitting number sai is ready to go. Na biyu sai downloading application ya register. Na uku, suna ba da kyautan katin ₦100 da zai sa, ko kuma ya sa ₦100 ya transfer ₦100 ya funding, ya zamanto ya making use of, ya making recharge, alamun cewa account is active, ba an buɗe ko da ba shi dormant ba ne. Yawanci suna ba da kyautan katin ɗari ne ma da mutum da ya sa. Na huɗu sai authentication. Daga mutum ya authentication sai abin da ya kai na biyar kuma shine kai ma ya zamanto ka zamanto za ka iya ɗauko link ɗin da kanka ta yadda za ka rijista ma wani. Idan ka yi rijista sai ya zamanto shi ma kai ma ka fara samun wannan ɗari bakwai bakwai kowane mutum ɗaya da ka yi rijista. So su bambancin su da sauran platforms, yawanci da ka samu akwai irin ana ba da referral link wanda in ka samu ɗaya naka ne. Su kuma a'a, ba haka tsarin sa yake ba. Kowane link in aka yi amfani da shi sau ɗaya, so wannan link ɗin ya yi expire kenan, sai mutum ya sake shiga ya generate wani link. So shi yasa shi na daga cikin problem da like kamar content creators za su yi video su sake su sa ko a shafin su, PalmPay sun kawo limiting value inda yake takura musu, saboda ba za ka sa link ɗaya a ita rijista kana samun kuɗi ba. Su kuma tsananin su kenan, shine kawai wannan problem ɗin su. Sai dai mutum ta iya yiwuwa ya bi mutum ɗaya, yana gama rijista sai ya shiga mai sabo na biyu, shi ma ya bashi sabon link, na uku ya bashi sabon link. So ya zama to kaga dole one after the other kenan ake bi wurin rijistan. Shine wannan na farko. Na biyu kuma shine mistake ɗin da wasu suke yi, sukan iya fara shiga sign up before su fara submitting sunan su, ai wannan number su. So wannan shi ma another mistake ne. So anything dai ga mai buƙatan ƙarin bayani ko wani abu, zai iya magana ta comment section, sai inda akwai bidiyo da na yi wanda zan yi strategic bayani daga farko zuwa ƙarshe, yadda mutum zai bi ya cika da yadda dai har ya wannan. Na samu dama, insha Allah zan ɗaura akan wannan kafa, wanda ga duk wanda ke buƙata kuma sai ya consulting through link ɗin da yake description, sai a ɗaura shi da bidiyon bayanin yadda zai samu ya bi abubuwan duka. Na gode.
Barka da ziyartar tashan Tumbin Giwa. Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe da alamun ƙararrawa, ku yi liking, sannan ku yi share wannan bidiyo. Mun gode.